Yawa, shi yasa mu duk abin, duk zagin da zaka yi muna kallo a banza kawai kake yi. Duk abin da kake faɗa a banza kawai kake yi. Da ma da ka gaji kai shiru, mu ba mu san ranar bari ba. Ba za mu bari ba fa. Yawa, insha Allahu ta'ala ba za mu bari ba. Yawa, mun hau kenan in Allah ya yarda. Yawa, yadda malamin mu ya zamo ciwon ido aka yi ta haƙuri har Allah ya kawo ƙarshen sa, kuma Allah ya sa yi ƙarshe mai kyau da ikon Allah. To mu ma haka zaka gani nan gani nan bari in Allah ya yarda. Yawa, dai kai ta maganganunka. Yawa, an hawan jinin ka ma ya hawa kama, ba hawan jini ba, har hawan diwa wallahi an ka bi ta namu sai ka samu. Yawa, shine. Amma ba mu fara dan mu bari ba. A ba su za su yi su bari suwa. A lallai eh ka shuka dusa. Ai mu ba mu fara dan mu bari ba ko da wasa. Shine. To wannan manhajin ita ce manhajin da ake tafiya a kanta. Saboda haka ya ce an hazal manhaj fi kulli kutubihi, a duk littattafansa sai ka samu yana ishara maganan aqida wa mu'allafati da kuma littattafa da kuma wato ainihin ta'alifat da ya fi kulli hayati, a dukkanin rayuwarsa. Imma wallahi magabata na ƙwarai waɗannan ba sa wasa akan maganan aqida, ba sa sassauci akan sa. Saboda shi yasa kaga yanzu al'umma ta lalace ne saboda mene? Rashin samun aqida sahiha a cikin ta. Shine malai ya ce wa bi adna nazratin ila kitabi al-jami' as-sahih sahih al-Bukhari. Yace mafi kusa na dubi da zaka yi shine ɗauki Sahih al-Bukhari ka sha kallo. Tajid haza wadihan, da ka samu wannan a fili, fi abwabihi wa fi kalamihi, a cikin babubukan da ya cikin maganganunsa. Wa inna fi kitabil i'tisami bil kitabi was sunna, a cikin littattafan da ya buga zaka samu akwai ishara na kai riko da Qur'ani da hadisi. Min sahihil Bukhari, a cikin Bukhari zaka samu wannan. Ash-shay'ul kasir alladhi yubayyinu fihi manhaj as-salaf wa tariqatihim. Kuma a cikin littafin zaka ga inda yake bayani akan tafarkin magabata da hanyar su. Yaqulu Ibn al-Qayyim rahimahullah, Ibn al-Qayyim yana faɗa cewa lihadha kana a'imma as-salaf wa atba'ihim yadhkuruna al-ayat fi hadha al-bab. Saboda haka magabata na ƙwarai sun kasance suna faɗa da waɗanda suka biyo bayan su, suna faɗa a cikin babubuka da yawa na littafin hadisi, zaka ga sun kawo aya, sun kawo hadisi, suna magana akan siffan Allah madaukakin sarki. A babin mene? Sifatullah aw ay al-asma was sifat, a babin sunayen Allah da siffofin Allah. Summa yatbi'unaha bil ahadith al muwafaqa, wato ainihin al muwafiqa laha, kama fa'ala al Bukhari, sai su kawo da hadisi wanda ya dace da wannan, kamar yadda Imam Bukhari yake faɗa, kamar yadda Imam Bukhari yakan yi haka. Wa min wato wa man qablahu, da wanda suka biyo bayan sa, wa man ba'dahu, da wanda suka biyo bayan sa, min al musannifin min fi sunna, cikin waɗanda suka yi ta'alifat, littattafai suka bubbuga kan hadisi da kuma littafin aqida. Saboda da littattafai ba sunan su littattafan aqida ake cewa ba, sai dai kaji an ce as-sunna. Daga shekara 1000 yayi saman ka ɗauki littafin aqida, sai dai kaga sunna sunna. Dan ne aka samu mene? As-sunna na Barbahari, as-sunna nawa ne na Bagawi, usulus sunna nawa na Ahmad bin Hanbal, as-sunna nawa na Imam al-Muzni. Haka haka zaka gani, itiqadu Ahlus sunna kaza, haka zaka ga. To daga baya ne aka zo aka fara samun mene? Imam al-Asfahani daga baya baya ya fara ya kaji kitabut tauhid. To shine aka fara samun kitabut tauhid a babin mene? A babin tauhidi da aqida. Amma littattafan da an ka ɗauka duka ga as-sunna ne, suna nufin cewa al-aqida da sauransu. Ina fata an gane. To wannan kenan. Yace saboda haka walil Bukhari manhaj fil istidlal fi ghayati ad-diqqa. Sadaka Imam al-Bukhari akwai hanya da yake bi wajen tantance abubuwa. Walalika annahu yuradu an-nusus min al-Qur'ani was sunna wa kalami salaf. Zai rawaito maka nassi daga Qur'ani da hadisi da kuma maganan wa da maganan magabata. Summa yastakhlisu minha madhhabuhu fima yadhhabu ilayhi min aqaidin wa ara. Sai yayi bayani akan matafiyarsa da aqidarsa da kuma ga mafi fahimtarsa akan abu. Wa ma hadha al-manhaj illa manhaj istiqra'i shadidu tatabu lin nusus wa fasiha. Yace wannan manhajin, wannan tafarkin da yake bi din, yana gwada manhaji ne wanda ya kamata a bi a karanta, wanda yake gwada shadidu tatabu'i, tsananin bi da bibiyan abubuwa bi duka lin nusus akan nasosin da ake rubutawa, wa fasiha da kuma duba wato ingancin su, wal istintaji minha bi kulli hazarin, da kuma cire sakamakon su bisa lura, wa diqqatin, da kuma wato ainihin sanin ya kamata, wa ihtiyatin, da kuma wani abin da zai iya bijirowa shi ma sai an duba shi. Yace walam nara li ahadin min al muallifin. Malai ya ce ba mu ga ɗaya daga cikin waɗanda suka yi ta'alifat a ɓangaren wato ainihin littafin hadisi wanda ya yi ta'alifi na hadisi Hazihi dikka almanhajiyya, wanda ya bi irin wannan tafarkin da littafi irin na aqida irin na Imam Bukhari ba, allati sara alaiha al-Bukhari, wanda Imam Bukhari ya tafi akai fi hadha al-kitab al-jalil, a cikin wannan littafi mai suna Khalqu Af'al al-Ibad war Radd ala al-Jahmiyya. Sai malam ya ce inna hadha al-manhaj sara alaihi ahlus sunna qatibatan, wannan hanya ita ce hanyar da ahlus sunna suka zo suka bi gaba ɗaya. Walakin al-Bukhari mutafawwiqun fi hadha, sai Imam al-Bukhari duk ya samu ɗaukaka akan su saboda shi ya fara. Falam yakul lahu nazirun, bai kasance yana da wanda ya gani a wajensa, ya ga samfuri a wajensa ba. Wala shabihun, kuma babu wanda bai ɗauki tafarkin yayi kamanceceniya da wani ba akan haka, shi ya fara. Wa bin nazri fi kalam al-Bukhari, bala ya ce idan kai dubi akan maganganu na Imam al-Bukhari rahimahullah, yazharu ta'zimuhu li ahli al-ilmi, zaka gani cewa ya bayyana a fili daukakan sa akan sauran malamai ma'abuta ilimi min ahli sunnati wal jama'a, daga cikin ahli sunna wal jama'a, alladhina humus salafus salih, wanda su ne magabatan mu na ƙwarai. Fatajiduhu yadhkur aqawil as-sahaba wa a'immati at-tabi'in wa man ba'dihim wa min ba'dihim min al-a'immati musta'nisan biha wa muhtajjan. Yace da ka samu, fatajiduhu, da ka samu Imam al-Bukhari yana ambata maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai, wa man ba'dahum, da wanda suka biyo bayan su, wal a'imma, da kuma min al a'imma, cikin jagorori, musta'nisan biha, yana mai nutsuwa da haka, wa muhtajjan, kuma na kaba dalili da shi. To amma banda malaman yau, yau da a zo ka ce Fudail bin Iyad ga abin da ya faɗa, sai wani ya ce maka a ai fahimtar sa ce. Bai yadda a ɗauki fahimtar Imamul Barbahari ba akan nisantan yan bid'a, bai yadda ba. Bai yadda a ɗauki fahimtar Imamu Fudail bin Iyad ba akan mene, akan nisantan yan bid'a ba, bai yadda ba. Sai ce a ai wannan fahimtar su ce, babu nassi akai, babu nassi akai. Amma inda ba shi da nassin da ya halatta masa ya je ya ɗauki hoto, amma na ɗauka. Me dalili? Saboda kawai ya samu ɗan wani abu da aka makale da shi, wai photographer, wai photographer. Suka je suna ta ƙarya wa Usaimin. Usaimin yayi magana sa daga baya taraji ya kai yawa. To sai a zo a ce a photographer ne, photographer ake nufi. Ka ki yadda da maganar Fudail bin Iyad akan kauracewa yan bid'a ba, sai ka ce babu nassi. Ga kuma mas'ala mai nassi nan na haramci, ita kuma ka ki ka bari. Jagwab kenan shine yawa. To magabatanmu na ƙwarai in suka karanta maganganun magabatansu, Imam Bukhari ya karanta maganan Imamu, wato ainihin Imamu Malik, samun nutsuwa yake da shi. In ya karanta maganar Sa'id ibn Musayyib, samun nutsuwa yake da shi. Ba za ka zamo ahlus sunna cikakke ba sai ya zama na magabatan ka na ƙwarai in ka karanta abin da suka rubuta ba bisa son zuciya ba, sai ka yi imani da shi, sai ka yi imani da shi. Kuma a faɗa mana magabaci mutum ɗaya tak, mun kalubalanci duk malaman ƙasar nan, wayannan malaman maja, tun daga kan imamu ahli maja din zuwa magoya bayansa gaba ɗaya, dukkaninsu a gaya mana magabaci mutum ɗaya tak da ya ɗauki kafansa ya je shi ya yi ta'aziyya a gidan malami ɗan bid'a mai yaɗa bid'a, wanda ya yaɗa bid'a cikin al'umma. A faɗi mutum ɗaya tak a cikinsu. Ba fa ta'aziyya ma muridi muke magana ba, a'a, malami ɗan bid'a. Suna magana Ibn Makhluf ne. Ibn Makhluf ai mun tura ƙalubale. Ibn Makhluf, Ibn Taymiyya ya riƙe hannun Ibn Kasir ya ce zo mu je gidansa, Allah ya masa rasuwa, mu yi ta'aziyya wa iyalansa. Ha, Ibn Makhluf ba malami ba ne, alƙali ne wanda ya daura Ibn Taymiyya. Sai na ce a kawo mun littafi ɗaya tak da Ibn Makhluf ya buga, a kawo. Kuma kun yi tsit, babu yawa. Kawo littafi ɗaya tak da Ibn Makhluf ya buga yake ba wa biɗa kariya a cikinta. Ka kawo maganganun Ibn Makhluf wanda ya yi wajen ƙarfafa biɗa shafi 2, ka kawo. Ba za ka samu ba duniyan ilimi. Rigimar sa shi da waye? Shi da Ibn Taymiyya. Gwamnatin yan biɗa ta ba da dama a matsayin sa na alƙali, shi ma ɗan biɗa ne. Lokacin duk yan biɗa suna faɗa da wani, da Ibn Taymiyya. Shine alƙalin da ya ɗaura wani, Ibn Taymiyya. Bayan an saki Ibn Taymiyya ya taso, bayan lokacin da Ibn Taymiyya ya samu labarin Allah ya masa rasuwa, shine ya riƙe hannun Ibn Kasir ya ce mu je mu musu taziya a gidansu. Amma ba malami ba ne mai da'awa ba. A faɗi mutum nawa ya saka a cikin ɗariƙa, ba sufe ne. A faɗa mutum nawa ya sufantar da su. To wanda ka je gidansa fa, kuma alhamdulillahi Allah ya ƙara yawa. Suka je, ka san Wato malam Allah alhakimu ne malam. Zabiya uwar gidan tsoho. Eh, Zabiya uwar gidan tsoho. Ka san fa ta ai ta gama yanke duk wani hukunci kuma ta rushe shi. Yawa. Allah ya saka da alheri Zabiya. Ai to ai duk wani rigima malam ta rufe shi. Zabiya uwar gidan tsoho ai ta rufe magana. Yawa. Eh. Alhamdulillah. Yawa. Wa shahida shahidun min ahliha. Yawa. Mu ba abin da za mu ce sai Allah ya saka da alheri. To ai an hutatar da mu ne. Ai kaman Alhaji Anisi ne. Ai shi Alhaji Anisi duk wani kes ya rufe ta. Yawa, case close. To irin haka shine abin da yasa nake ce Allah ya ƙara malaman da suka ɗauki kafansu, ulama'u appointment da suka ɗauki kafansu suka je su sun je gidan ta'aziyya. Me dan me abin nan me kalifan tsoho ya gaya musu? Eh?
Tsakaninmu har abada.
Cewa yayi wahabiya, cewa yayi su Muhammadawa, ka san da yake jahili ne, bai san ma me ma'anar Muhammadawa ba. Yawa, ka san ma'anar Muhammadawa kuwa? Wai kalmar Muhammadanism ka san su suka sa wa musulmai? Kuma ka san ma'anansa? Ka koma ka je ka karanta al-istishraq, ka nemi littafin al-mustashriqun, ka nemi littafin al-istishraq wal mustashriqun kai kallo. Ka ɗauki ma'anan menene ma'anan Muhammadanism, Muhammadawa. Menene wannan ma'anan? Ka san dalilin da yasa suke kiran musulmai da wannan sunan da kuke talakaba wa kanku, da yake ku jahilai ne? Jahilun murakkabun masji alladhi la yadri wa la yadri annahu la yadri fa huwa himarun. Shine yawa, an zo an daura shi, an ɗauki abin nan an daura ka, shikenan. Jahilun ala ra'sihi mu'ammama ya sabuhul jahilu malam ya alama. Jahili an masa rawani ya zo ya saka jahilai a gabansa. Kana ta ku Muhammada ne, ka san ma'anar Muhammadawa? Ka san su waye suka fara kiran wato musulmai da suna Muhammadawa? Tun da kake ka taba jin manzo Allah ya taba kiran wani musulmi da suna Muhammadawa? Ka taba jin sahabin annabi ya taba kiran kansa da suna Muhammadawa? To kun ɗauki jahili kun daura, shine dole a yi ta jakanci malam. To ka san ma'anar Muhammadawa? Wannan sunan na Muhammada da kuke ta daura wa kanku mummunar ma'ana ne wa addinin musulunci in ba ku sani ba. Kuma waɗanda suka fara kirkiran wannan sunan suka jingina ƴan orientalist ne, suka jingina wa musulmai. Ka san dalilin su? Suna inkari akan addinin Annabi Muhammad ba addinin da Allah ya saukar daga sama ba ne. Addini ne da Annabi Muhammad wai subhanallah shi ya zauna ya tsara abinsa, ya zo ya samu magoya baya ya ɗaura su akai, sai suke cewa Muhammadanism, Muhammadiyun, ko su ne wane? Su ne wato ainihin Muhammadawa. Su kanmu suke yi da abin. Annabi Muhammad ya taba kiran addininsa da sunan addinin Muhammadiyya? Shine sai Laraba suke cewa addinul Muhammadiyya. Abun nufi addinin da ba addinin Allah ba ne, addinin waye? Addinin wai da annabi ya zo da shi ba daga wajen Allah ba. Suna nufin shi ya tsara abinsa ya ci gaba da gudanar da al'amura. Shine ku kuma jahilai ƴan dariƙa, ba arabi ba boko na ɗan daudu. Shine ko kuma kun ɗauka kun rataya kun yafa. Wannan mummunan ma'ana ce. Abinda Allah ya gaya mana, inna dina inda Allahi al-islam. Me Allah ya ce mana? Huwa sammakumul fala tamutunna illa wa antum wa wasa biha Ibrahim bani wa Yaquba ya bani inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum. Sunan mu kenan musulmai. Ba mu da wani suna sama da wannan sunan mu musulmai ne. Sunan mu musulmai. Yawa. Saboda haka wannan kalma da kuke ta yawo da ita, maganar Muhammadawa, wallahi tallahi ku koma ku je ku yi karatu ku san ma'anarsa. Asali ba suna ne wanda musulmai suka lankaya wa kansu shi ba. Annabi bai taba kiran mu da suna Muhammadawa ba. Sahabin annabi bai taba kiran mu da suna Muhammadawa ba. Duk cikin sahabban annabi babu ko mutum ɗaya. Yahudawa su suka kira wannan suna da suna dinul Muhammadiyya, Muhammadanism, Muhammadawa. Ko kuma jahilai kuka ɗauka kuke lankaya wa kanku. To ma'anarsa shine cewa addinin da kuke addinin wani mutum ne wanda ya tsara, ba addinin da Allah ya saukar daga sama ba. Mu kuma mun san addinin da muke addini ne wanda yake munazzalu min Allah. Allah ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal.
Khasirin. Ka je ka nemi littafin al-istishraq, ka je kai karatu tukunna, ka san sharri da mental conquest irin na 'yan orientalist. Yawa, to amma matsalan ku shine jahilci. Yawa, saboda haka wannan kalmar Muhammadawa ku cire shi, ba kalma ne mai ma'ana mai kyau ba. Sunan mu musulmai, sunan mu Ahlus sunna, shikenan. Yawa, ko kuma yan bid'a, sunan ku musulmai amma yan bid'a, shine sunan ku kenan. Yawa, to saboda haka to abin da yasa nace madalla madalla, Allah ya ƙara, sai ya ce su Muhammadawa masoya annabi dama an riga an san su da son annabi, ba su tsoron kowa, kuma ba wanda ya isa ya hana su mene isar da saƙon su. Sai ya ce wahabiyawa makiya waiwa ne makiya manzon Allah. To alhamdulillah mu ba wahabiyawa ba ne, Allah ya tsine wa wahabiyawa. Mu ba wahabiyawa ba ne ba, mu Ahlus sunna sunan mu musulmai Ahlus sunna. Yawa, shi yasa kaga ba ma izala. Yawa, ba ma izala 1, ba ma izala 2. Sunan mu musulmai Ahlus sunna, kuma mu ba wahabiyawa ba ne. Yawa, mu ba wahabiyawa ba ne. Bari Allah ya kai mu sati na gaba, ranan Asabar, za mu yi magana akan ku ji tarihin wai wani Abdul Wahab suke nufi suke jingina mu zuwa gare shi. Nan ma wata munafurci ce a ƙasa. Ka san mutane sun zata wai suna nufin Muhammad bin Abdul Wahab ne sai su ce mana wahabiyawa. A'a, su Ahlus sunna haka suke zata, amma sufaye ba haka suke nufi ba. Akwai wani mulhidi sunansa Abdul Wahab, shi suke jingina mu gare shi. Allah kai mu ranan abin nan, ranan Asabar karatun aqida. Bari zan gaya muku ma abin nan din Abdul Wahab din guda biyu ku ji. Mu ba Abdul Wahab ba ne, mu ba wahabiyawa ba ne ba. Idan kuma Abdul Wahab kuke nufi, ai Muhammad bin Abdul Wahab sunansa ba Abdul Wahab ba, sunansa Muhammad. Kun ga suwa ya fi cancanta inda ya halatta a ce Muhammadawa, suwa da ce musu Muhammadawa? Su Tijjanawa ne, Inyasawa, yawa, Kadirawa, Yadukawa, Antinawa, su ne. Yawa, to shine. So saboda haka ya kamata ku sani. Sai ya ce su wahabiyawa kuma makiya annabi. To sai na ga wasu ‘'yan izala sun guntsa. Allah ya ƙara. Wala gobe ma ka ƙara khalifa, ka sake. Yawa, ka sake gaya musu. Ai mu wallahi mun yi murna. Allah ya ƙara. Yawa, Allah ya ƙara. Yawa, shi ya yadda da alwala'u wal bara'u, amma su ba su yadda da shi ba. Kuma wallahi kaga wannan abin da ya faɗa din, wallahi aqidan su kenan. Duk wanda kaga bayi da wannan shi ma munafiki ne a cikin su.